Yanzu da muka gama shekaru 8 a Tinubu, za mu bar maka ƙasa fiye da yadda muka same ta. Mun cika duka alƙawuranmu, kuma za ka ga akwai naira tiriliyan 77 da muka ajiye a cikin banki wanda muka tara maka. Sannan mun kashe naira tiriliyan 3 na gyaran lantarki, saboda haka yanzu akwai wuta a ko'ina. Sanda muka zo naira 460 yake ga kowane dala ɗaya, amma yanzu mun mai da shi naira 199. Kuma kamar yadda na alkawari, babu wani jami'in gwamnati da ya fita ƙasar waje neman kiwon lafiya, ko ni kaina ko sau ɗaya a cikin karo 5 ban fita ba, kuma babu wani daga cikin iyalai na wanda ya je. Kuma kamar yadda muka alkawari, mun kashe kaso 20 cikin 100 na kasafin kuɗin ƙasa akan ilimi, saboda haka yanzu babu yajin aiki kwata-kwata. Farashin mai ya yi ƙasa kuma abinci ya yi sauƙi, sannan akwai tsaro ingantacce, saboda haka babu gwamnati da ta taɓa yin gyara a Najeriya kamar tamu.
To ko ta za a yi na aikin da ya fi naka?
Ban sani ba, sai dai ko in za ka maida ta kamar Dubai.